والسلام على النبي المصطفى المختار نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم تتقلب فيه القلوب والأبصار، وبعد. 'Yan uwa, yau dai Allah ya kawo mu Juma'a ta 29 ga watan Al-Muharram na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1442, 18 ga watan tara shekara ta 2020. Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da sura guda biyu, shine Suratul Falaki da Suratul Nasi, dan ɗaya warware sihiri da kuma rigakahi ga faruwar sihiri da kuma kandun baka ko abin da ake kira ainu, warware shi ko kuma rigakafin shi da sauran sharurrukan da suka shahi mugayen halittu na Allah ta hanyar ƙarfinsu na cabka da gangan jiki ko kuma mummunan tasirinsu na harshe ko kuma mummunan tasirinsu na zuciyarsu. Allah subhanahu wa ta'ala ce, ƙul, ka ce, a'udhu bi rabbil falaq, ka ce ina neman tsari da Ubangijin sahiya, min sharri ma khalaq, daga sharrin duk abin da Allah ya halitta. Duk wani abin da Allah ya halitta to ba zai rasa sharri ba. Da haka aka ce shi ƙur'ani ba halitta Allah ba ne, sifa ce daga cikin sifofin mi? Sifofin Allah. A cikin halittar Allah gaba ɗaya wanda ya fi kowa daraja shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma a cikin khutbatul haja tashi, shi da duk wani wanda yake koyi da shi har tashi alkiyama, yakan ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Muna neman Allah ka tsare mu daga sharrukan kawunanmu. Ko da yake zahiri manzon Allah bai da sharri, amma dai an karantar da wannan ɗin domin annabi sama in ma akwai sharri a cikin zukatan mutane, to shi manzon Allah an cire nashi sharrin. Mala'ika Jibrilu ya zo an yi operation, duk wani abin da yake sharri a zuciya an cire. Kaga wannan akwai karantawa na cewa halittun Allah akwai masu sharri, akwai wanda sharrin su yana da yawa, akwai masu sharri ɗan kaɗan. Aƙalla akwai wanda sharrin su zai iya cutar da kansa kawai, ba zai cutar da wani ba. Sannan Allah ya ce wa min sharri ghasiqin idza waqab. Kaga an fara ware halittu masu sharri, sai ya ce ka ce kuma ina neman tsari daga sharrin dare a lokacin da ya lulluɓe da duhu ɗin nan. Ai yana cikin dare kamar yana cikin halittun Allah ai ko, wanda farkon aya an ce ana neman Allah ya tsare mutum daga sharrin halittar Allah gaba ɗaya. Ai dare na cikin halittar Allah, amma sai aka zo aka ware shi a yanzu, aka ce kuma ka ce kana neman Allah ya tsare ka daga sharrin dare idan me? Idan yayi duhu. Sannan sai ce wa min sharrin naffathati fil uqadi, kuma Allah ka tsare ni daga sharrin mata matsafa masu yin sihiri ta hanyar tohi a cikin kulli, a cikin kulle-kulle. Dan al'uqadu jam'i na al'iqida. Don haka ka nemi Allah ya tsare ka daga sharri na mata masu sihiri masu tohi a cikin kulli. Kaga ya nuna ai mata daga cikin halitta Allah ko? Masihirta halitta ne na Allah, amma sai aka ware su da ambato a nan don ainihin haɗarinsu da kuma sharrin suke haddasa ma al'umma gaba ɗaya da kuma ɗaiɗaikun al'umma, da su karan kansu ɗin suna haddasa ma kansu sharri, don ba wani mutum guda masihirci da yake zaune lahiya. Ku gaya, ku faɗa, ka faɗi wannan da babban murya: babu wani sihiri, babu wani masihirci ko boka da yake cikin kwanciyar hankali da hayyaci, babu shi. Kullum cikin matsala yake, saboda yayi wa wancan ƙaryar zai biya mashi da buƙata, yayi wa wancan ƙaryar zai biya mashi da buƙata. Wannan zillumin rashin biyan buƙata kaɗai matsala ce. Sa'an nan kuma su aljanun nan da zai turawa su je su yi aiki suna da bukatun da suka wuce buƙatar ɗan adam.
Dan aljani zai ce to shi fa ba zai yi wannan aiki ba fa sai an kawo mashi jariri, sai an yanka mashi jariri ya sha jinin shi. Shi wannan aikin da ake son ya je ya yi, shi ba zai yi ba fa sai an je an ciro farjin mace a cikin kabari. Shi wannan aikin ba zai yiwu ba sai mutum ya kwanta da mahaifiyarsa. Shi wannan aikin ba zai yiwu ba kana sallah, dole ka bar sallah, aƙalla ka bar sallah ko azhar ko la'asar ko ma gaba ɗaya ka bar sallah. Shi wannan aikin ba zai yiwu ba sai ka daina zuwa jana'iza. Sai ya sa aljani bayar za a yi wani aiki, to sai ya sanya ma shi boka wata doka, wacce wannan dokar to bokan sai ya sha gwale-gwale, sai kowa ya gano baya cikin hayyacinsa kahin mi kafin aljani ya yarda cewa to yanzu za su yi hulɗa, kuma aljani zai biya mashi da bukatu. Zina da ɗiya, zina da dabba, da sauran walakantar da Alƙur'ani ko saka shi masai, ko kuma a aje shi a wurin fitsari, a hau a taka a yi fitsari a kansa. Wani abu dai da zai sa ka ɓata da Allah, ka yi baran-baran da Allah da mala'ikun rahama, sannan aljanu su kusanto mutum. Sai boka ba zai zama cikakken boka ba sai ya samu cikakken la'ana Allah da nisantawa daga rahama Allah, wadda bata kasa la'ana da nisantawa daga rahama ba wadda kakan aljanu ya samu, shine Iblisu. Sai ya samu la'ana, Allah ya la'anci, sannan sai aljani ya kusanto shi, mala'ikun rahama su jaye mashi, sannan ya dinga umurtar aljanu suna yin aiki, sai su mashi aiki. Sannan Allah ya ce wa min sharri hasidin idza hasada. Ya Allah, ka tsare mu daga sharrin hasid, mutum mai hasada, wadda hasadarsa take da network, take da service. Idza hasada, idan ya hasada, wannan shine mai ainu. Akwai wanda hasada shi bata da wannan service din. Shi wannan mai hasada, idan ya ga abu wanda ainihin ya burge shi, ya buɗi baki ya yi magana, in bai ce barakallahu fika ba, to wannan hasada tashi, service ɗinta da network ɗinta za ta harbi wancan da ya gani wanda ya burge shi, ko abin da ya gani wanda ya burge shi. Don haka sai Allah subhanahu wa ta'ala saukar da wannan sura da take bayani akan sharrin wa'innan abubuwa guda biyu, shine sihiri da me da ainu, kambun baka. Da haka duk mutumin da ya zo ya ce babu sihiri ko babu kambun baka, babu shakka ya ainihin, ma'ana ya zama mu'anid, ya zama ainihin mai jayayya kawai da nasosan Qur'ani da nasosan hadisin manzon Allah. Da haka al-Imam Ibn Qudamah al-Maqdisi ya fassara ta'arifi me ake nufi da ainihin sihiri, ya ce shine azaim, wasu hatimma da sakandamai da layu da sauran kulle-kulle waɗanda idan matsafi ya yi su za su yi tasiri a cikin zukata, ɗaya kenan, za su yi tasiri a cikin jiki, biyu kenan, za su sabbaba rashin lahiya, za su zama sanadiyar rabawa tsakanin mutum da ma'auriyar shi, ma'ana matarsa. Sa'annan kai za ta kai ga tsakanin ma'aura guda biyu, ɗaya baya ƙaunar ɗaya, fau fau fau. Haka tsakanin mutane guda biyu za a iya raba, amma duka wannan da izinin Allah. Shi a dalili a tsarin shari'a ta musulunci, idan ana kotun musulunci, idan aka gano wannan masihirci ne, to hukuncin shi kisa ne. Hukuncinsa kawai a kashe shi kawai, da duk irin kisan da ya dace da wannan kotu a matsayin ijtihadinsu ko kuma ta'azirinsu, ko dai a rataye shi, ko kuma a sa takobi a falle mashi kai, ko wani abu makamancin wannan. Saboda shi mai sihiri ƙwaya guda to yana iya hana jaha zaman lahiya. Sai ya nemi shugabannin jihar ya tasa su a gaba da sihiri. Idan Allah ya bashi sa'a, idan Allah ya bashi sa'a, ma'ana ya samu tasiri, sihirin ya tasiri da izinin Allah, saboda wasu dalilai, sai ka ga shugabannin gaba ɗaya sun dambale.
Sai ka ga cewa tsakanin sarki da fadawan shi babu shiri. To ya za a yi tsakanin sarki da fadawa babu shiri, ta ya za a yi fada ta yi aiki? Fada babu aiki. Gwamna tsakanin mutanensa, 'yan majalisarsa babu shiri, ta ya za a yi gwamnati ta yi aiki? Idan aka samu sa'a mutum guda a cikin gwamnati, mutum guda mai tasiri, aka samu sa'arsa sihiri ya kama shi, sai ya barkace gwamnatin gaba ɗaya. Ai ta sababi. Ballantana al'amarin ba ma haka yake ba. Kai, akwai wata local government, aka samu wani ciyaman na kirki ya riƙe wannan local government. Da 'yan siyasa suka ga alamar cewa wannan mutum zai kai labari, farin jininsa zai ɗaukaka, aka zo aka haɗa shi da malam boka. Aka je aka nemo kwakwa wurin agwagi kuti, agwagwa guda bakwai. Aka zo aka ja yasin a dam ɗin garin. A dam ɗin garin aka yanka wannan agwagi a cikin ruwan dam, aka yi mai sihiri. Shi bai mutu ba, bai haukace ba, amma dai ya waye gari idan ya shiga ofis in ya kulle, to ko sakataren gwamnati bai isa ya zo ba, bai son ganin kowa ofis ɗin shi, ya hana kowa shiga ofis. Da ya fito fu sai ya wuce. Daga ƙarshe dai bawa Allah nan ritaya ya ce to shi ya sauka. Kuma sa'an nan duk wani wanda ya sha ruwan wannan dam ɗin, to galibinsu sun samu wannan tasirantuwa da wannan sihiri bi iznillahi, da izinin Allah ne. Duk wanda ya ce sihiri baya tasiri da izinin Allah, babu shakka ya zama mai ƙaryata ga ayoyin Ƙur'ani. Hafsa, Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mata yarda, Ummul muminina, tana da wata baiwa, sai ta ce mata, ke zama ɗiya dole da Allah ya karɓi rayuwata. Ita wannan baiwa sai ta ga cewa to yaushe Hafsa za ta rasu, bari ta yi gaugawar aika ta lahira. Shine ta zo kawai ta yi mata sihiri. Eh to lalle ka ya zama adalci da adam kenan ko? Bari ta aika ta lahira don ta samu ta zama yantacciya da wuri-wuri ko? Shikenan. Alhamdulillahi, ta bayyana dai Hafsa an mata sihiri, aka tabbata da ita ce, aka kamo ta, ta ce ita ce. Hafsa ta yi umarni, ta ce to aje a kashe ta. Aka je aka yanke mata hukuncin kisa. Don haka wannan karatu na cikin Muwaɗɗa ta al-Imam Malik, hadisi na 1594. Saboda haka shi al-Imam Malik a mazhaba shi masihirci kashe shi ake yi, saboda bai barin zaman lahiya. Bangaren abin da shahi ainu, ainu kuma gaskiya ne. Mazan Allah sallallahu a cikin hadisin Bukhari, a cikin sai Abu Hurairata, annabi ya ce ainu gaskiya ne, shine kandun baka. Idan mutum ya taso ana ta yabo, ana ta yabo, ana ta yabo, to idan bai ɗauki ta hasinat ba, addu'o'i, kuma addu'o'in na shari'a ba na bid'a ba, to ainu na iya kama shi. Sai kaga yadda kuma ainu yake kama mutum, yadda kasan sihiri yake iya kama mutum da izinin Allah, haka shi ma ainu yake iya kama mutum da izinin Allah. Shi kuma wannan ainu galiban mutum ba da gangan yake yin shi ba. Za a iya samun mutum salihi ne, salihi ne na gaske, amma an halice shi da wannan hasada a zuciyar shi, da ya ga abu sai ya yi hasada, kuma bai iya control ɗin kansa. Don haka sai annabi ya ce to duk wanda ya ga wani abun da ya burge shi, ya ce barakallahu fika, don ya yi maganin asad ɗinsa na ainu. Haka a cikin Buhari, Aisha take cewa Sa'adu bin Abi Waqas yake cewa ya ji manzon Allah yana cewa duk wanda ya karya kumallo da 'ya'yan dabino ajiwa guda bakwai, to a wannan yini guba ko kuma sihiri ba zai tasiri gare shi ba.
Na yi muku bayani a waccan huɗuba cewa da ake cin shi ne ka cinye ɗaya, bayan minti 30 ka sake cin wani. Ma'ana sai ka cinye gaba ɗaya ka gama ɗayan ya bar daushi-daushinsa da zaƙinsa duk ya bar bakinka, sannan ka sake sa ɗaya. Shine ma'ana ka ci shi a lariƙin. Yanzu me yake nunawa? Akwai sihiri kenan ko? Tunda hagga ma manzon Allah ya faɗi maganin shi, inda bai cutawa ana cewa babu shi. Dan akwai wasu malamai suke cewa ba sihiri. Sihiri kala-kala ne. Akwai sihiri na khayal, na ɓadda ido, amma sihiri mai cutarwa haƙiƙani akwai shi. Ƙaryata shi kuma ƙaryata nassosan addini ne. Haka dai mala'ika Jibrilu yake yin wa manzan Allah sallama ruqiya idan bai da lahiya, kamar yanzu a cikin Sahihu Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri da ɗan Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama rashin lahiya, mala'ika Jibrilu ya zo ya mashi addu'a, kamar yadda ainihin ya tabbata a cikin Sahihu Muslim. Kai, a cikin Tirmidhi da Musnad Imam Ahmad da Tabarani, a cikin Al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani da Hakim na Musnad al-Imam Hakim, an samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas. Ya ce manzon Allah ya ce, "Al-ainu haqqun," kandun baka gaskiya ne. Annabi ya ce, "Al-ainu haqqun," kandun baka gaskiya ne, har sau biyu. Sannan sai ce, "Tastanzil halika." Guba da network da service na ainu, na hassadar irin wa'innan mutane da Allah halitta da hasada, tana iya sauko da shaho ko tsuntsu da yake sama alhalika, yana tashi. Idan wani mai ainu ya kalle shi ya ji haushi, ya yi hasada, abin ya bashi sha'awa sannan ya hasada, to sai dai kawai ga shahon ya surmayo ya yi ƙasa, ya harbe shi yadda ka san dai sabis. Da haka manzon Allah ce idan aka ce ku yi wanka, a zuba ma wanda ainu ɗinku ya kama, to ku yi wanka. Shi a dalili ko ɗiyarka ko ɗanka ya baka sha'awa ka ce barakallahu fika. Da kake ganin Larabawa sun mai da wannan kamar gaisuwa, hayyakumullah, barakallahu fikum, saboda tsoron me? Kada ainun sai ya tasiri ga waɗanda suke yabo. Shi a dalili ya zama wajibi ga malamanmu waɗanda suke samun ganin shugabanni direct, ko kuma shugabanni waɗanda suke niyya hawan kujera nan gaba, su yi ƙoƙari su shigar da karantarwa a wajen mite-miten da suke da shugabanni. Saboda duk duniyan nan babu wanda yake fuskantar haɗarin abubuwan nan guda biyu irin shugabanni. Na farko sihiri, na biyu menene? Ainu. Shugaba da yawa zai samu kansa akan wata martabar da ba yanda za a yi a bashi ba tare da an kama sunansa ba, an lankwashe a cikin wata laya ko a cikin wani ƙaho. Mun ga wani hoto ma da aka kama akuya, aka sa laya a cikin bakinta, aka ɗaure, ana ɗinke bakin akuyar da allura. Wannan abu ne wanda to, wannan ai normal ne, in dai wanda ya san arewa ne. Ko ban san kudu ba ni gaskiya tsakanin da Allah, amma dai a arewaci na san ana yi. A zo a yi rubutu da kwai, a yi rubutu a kan kwai, a sa a cikin kwalba, a naɗe, a binne a wani wuri da sunan mutum. Duk wa'innan abubuwa gaba ɗaya ana yi. Wani sihirin idan aka shirya shi kai ka kalla sai ka ce wace irin kimiyya ce, wani irin injiniya ne ya tsaya wannan sihirin? Dan sai dai ai, sai dai fannan. Allah muke roƙo ya kare mu. Saƙon shine muna da shugabanni, shugabannin nan bayin Allah ne. Wa'innan abubuwa guda biyu suna iya hana tafiyar da gwamnatin ƙasar nan. Kuma jama'a, kowa ya san abin nan yana faruwa. Aƙalla dai in baka san ainu na faruwa ba, To sihiri yana faruwa. Shi kan wannan manya-manyan hotel ɗinmu ma, to bokaye ɗaya suke da manya-manyan ɗakuna famana na dindindin. Boka ba wata hotel da tabbuwaye ya zo a kama mashi a Abuja ya zauna. Ba maganar a Abuja ba, hatta Ka'aba da haramin Madina, gidan manzon Allah, manya-manyan hotel ɗinsu na ji da gani, wasu buwaye bokaye ba, hasalan ma bokaye ake kama ma. Akwai wani labari da na ji wanda ina ganin kuma kun ji shi. Za a ɗauki namiji maza a je da su a hau a Hilton na Madina, ana zina da su, ana liwaɗi da su, ana fuskantar Ka'aba, ana wasu kalmomi na tsafi. Kamar ne muku bayani, na riga na muku bayani tun farko cewa shi boka, bokancinsa bai tafiya sai ta hanyar mai, sai ta hanyar haɗa kai da aljanu. Shi ko aljani, shaiɗanin aljani, ba yanda za a iya ba boka haɗin kai sai lokacin da boka ba ya tare da Allah, ba ya tare da manzon Allah. To gwargwadon laihin da mutum zai wa Allah, Allah ya bashi baya, Allah ya la'ane shi, to gwargwadon yadda aljani yake son ya matsa shi, ya bashi gudunmuwar da yake so ya bashi. Da haka muka karanta wani hadisi a waccan huɗuba ta wuce, daga ya kamata a sake karanta shi a yau. Hadisin Sahihul Bukhari. Al-Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Abdullah ibn Yusuf qala akhbarana Malik an Sumayy maula Abi Bakr an Abi Salih an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Jama'a, mu maimaita ta. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mu sake nanatawa. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To manzon Allah ya ce duk wanda ya karanta ta mi'ata marra fi yawmin, a cikin 24 hours, ko ana ha maza ha mata, sai ka karanta ta sau 100. Ko da ka karanta 10, wani abu ya kwashe ka, ka dawo ka sake karanta 10. Wani abu ya sake afkuwa, ka sake karanta 10. Ka dai tabbatar da kayi 100 a cikin 24 hours, in ji manzon Allah. Annabi ya ce kanan lahu adala ashri riqabin, za a ba shi lada kwatankwacin wanda ya yanta bawa 10. Wa kutiban lahu mi'atu hasanatin, za a rubuta mashi lada 100, ba 10 ba. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'atin, za a yahe mashi zunubi 100. Kaga an nemi shiryawa da Allah kenan. Dan kana da zunubai a wurin Allah, ba za ka roƙe shi abu ya baka ba. Sannan wa kana lahu hirzan min ash-shaytani, kuma za ta zama mashi kariya daga shaytani. Kuma aka ce ash-shaytani, aka zo da alif da lam listighraqil jinsi, dan haɗa dukkanin nau'in shaytani na mutum da shaytanin dabba da shaytanin aljani. Yawmahu zalika, a wannan yini da ya karanta ta sau 100, hatta yumsiya, har ya zuwa yamma. Walam ya'ti ahadun bi afdala mimma ja'a bihi, kuma ba wanda zai zo da abun lada irin wannan yini, wanda ya zo sama da abun da ya zo da shi, illa ahadun amila akthara min zalika, sai dai mutumin da ya aikata sama da haka. Dan haka da yamma malamai suka ce kana iya karantawa sau ɗaya ko sau 10. Wasu malamai suka ce ba ka karanta 100 da safe, 100 da yamma. To bari in tambaye ku, shugabanninmu suna karanta wannan addu'a kullum? Sun ma san mahimmancin ta tukuna? Yan kaɗan ne suka sani. Akwai ai daga cikinsu masu karatu, kuma akwai wanda suke sauraren masu karatu. Suna nan suna sauraren duk karatun da ake na suna saurare. To akwai masu yi, amma problem shine mafi yawansu Sukan nemi abin da Allah zai tsare su daga sharrin mahassada masu ainu ko kuma sharrin masu sihiri ta hanyar magunguna waɗanda ba su tabbata ba daga Allah da manzon Allah. Ko dai su ɗauko addini su sarrafa shi ba daidai ba, su ce ina alaramomi, su shirya ƙaton gida, a kullum akwai alaramomi ana saukar ƙur'ani. Wani sai ya ce, eh, wannan ai ba ƙaramin mataki ba ne. To wallahi ba mataki ba ne. Za a gama saukar ƙur'anin, alamomi su samu ladarsu in sun yi don Allah, amma kai kuma sihiri ya same ka da ainu. Saboda ba Allah, ai ƙur'anin yana sauka ga manzon Allah, amma aka saukan mashi da wa'annan addu'o'in. Eh? Ai ƙur'anin yana nan ga manzon Allah, kuma akwai alaramomin. Me yasa Annabi sallama bai ce ku je ku zauna a sauke mu wani ƙur'ani ba? Ai akwai wani wanda ainu ya kama nan take, nan take ainu ya kama shi. Annabi sama ya zo yasa aka yayi arwala, aka ainihin zuba mashi. Me yasa bai ce a je a zauna a sauke ƙur'ani ba? Ka gani? Saboda haka sai ga mutum da wasu layu yana kore sihiri da sihiri shi ma. Yana kore ainu da bid'a. Abin ba zai yiwu ba. Dole ba za a ce a wanke kashi da fitsari kuma a ce wankin yayi. Bid'a bid'a ce. Ko da ka ɗauko ayoyin Ƙur'ani kai yi bid'a da su, to ayoyin Ƙur'ani suna da darajar su, amma ba za su yi aiki in aka saka su wurin da Allah bai ce a saka su ba. Yanzu ba sallar Juma'a za mu yi ba in Allah ya yarda? Za ka iya karanta Fatiha a madadin tahiya? Da Fatiha da tahiya wace tahi wani? To me yasa ba za ka karanta Fatiha ba a madadin tahiya? Ko qul huwallahu ahad? Saboda ba mahallin ta ba ne ko? Idan kai haka kayi mi? Kayi bid'a. Dan ba a ce ka karanta ta a wurin ba. Saboda haka abubuwa na sihiri da warware su, su ne wa'innan da muke ambata a yanzu. Mun faɗi la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. So nawa? So 100. Sa'an nan wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100 rigakahi ne ga sihiri da kuma ai kandun baka. Sa'an nan kuma magani ne na idan sihirin ya auku ko kuma kandun bakan ya auku ko kuma sherin aljani ya samu mutum, dukkan su magani ne. Saboda haka rigakahi ne kuma magani ne a lokaci ɗaya. Nau'ukan sihiri suna nan da yawan gaske. Waccan huɗuba na ɗan ambace su, zan ɗan ambace kaɗan daga cikinsu. Na farko, nau'i na ɗaya shine neman taimakon bokaye da ainihin shaidanu. Na riga na yi bayani ko? Shine na farko, shine number one. Na biyu, tohi da layu da daguma, tare da kuma wasu addu'o'i da sunayen aljannun. Na uku shine yin amfani da magunguna masu cutarwa ga ƙwaƙwalwa da jiki. Na muku bayani rannan cewa yana daga alisti'ana bi khawasil adawiyyati misli an yaj'ala fi ta'amihi ba'd al-adawiyyati al-muballidati al-muzilati lil aqli. A haɗa kai idan an je an yi sihirin, an turo aljanin, an yi kaza, abin ya buwaya. Mutumin ƙila Allah ya ba shi ikon riƙe addu'o'i da zikirai masu kyau na sunna. To sai a ce, to in ka san wata, baka san wata ba. Sai a dawo sai a fake a wajen ba da abinci mai dambalar da ƙwaƙwalwa. Wannan haƙiƙa ba duk wanda ya yi musun wannan, babu shakka ya bayyana da jahilci ga al'umma. Ta hanyar ba da hayaƙi, a saka, a sa turare, turare a yi mashi magani a baka. An ga dama a je Indiya inda ake turare, a je a yi turaren tsafi a kawo maka gift. Amma turaren kai ne target, kuma duk wanda ya sa turaren ba zai mashi komi ba. Amma kai da kake target Kana sa wannan turaren sai ka dambale. Idan an samu izinin Allah ko? Domin ba wani abun da zai tasiri in ba izinin Allah ba. Haka da abin da suke sa maye, ya ce kamar yadda wasu suke yin amfani da ƙwaƙwalwar jaki, kwanya ta jaki, a fasa kan jaki, a ɗebo ruwan ƙwaƙwalwar shi, a zo a sa a yi haɗe-haɗe, a dinga sama mutum ga abinci yana ci. Shikenan. Mutum da yana da ƙwaƙwalwa, yana da basira, a hankali a hankali sai ya koma ba basira. Idan ka gaya masa ka ce wani ranka ya daɗe a yi abu kaza, sai wani ya zo sai ce ranka ya daɗe kaza ya kamata yi, sai ya ce ai to naka yahi. In wani ya ce to ranka ya daɗe kaza ya kamata, sai ce to lalle fa naka ko yahi. Sai ya zama shikenan. Ya zama ya koma yadda kasan jaki, duka kawai yake nema. Sai ya zan gaba ɗaya bai iya komi. Ya shekara 4 bai yi komi ba, ya sake shekara 4 bai yi komi ba, sai ya sauka. Sihiri da ma galiban kuma da waya wuce kwana 40 yana expire ai, yana expire. To duk lokacin da ya expire sai ga mutum ya dawo ya ce kai, mun yi kuskure lokacin da muna gwamnati. Sai ga yana neman ya dawo, to ba magana dawowa, ya gano ya yi kuskure, yanzu abin ya sake shi. ‘Yan uwa, mu yi haƙuri mu tsaya a nan. Huɗuba ta gaba ma a kan wannan magana ne, domin ba mu gama ba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.